Jaddada godiya zuwa ga waɗannan almajirai masu albarka ko ɗalibai zan ce ne. Bayan mun jaddada godiyarmu sai mu gode wa malam, Allah ya ba malam lada. Malam ya yi maganganu masu muhimmanci waɗanda, masha Allah, kowanne ne ya saurari me malam ne ya faɗi. To, farfajiya na ilimi muke ciki. Za mu ga Allah na cewa, "Lirrijali nasibun mimma iktasabu, walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, was'alullaha min fadlih." Allah yake cewa mazaje na da kasowa cikin abin da suka nema. Iktisabi, ifti'ali, abu ne babu shi, wazn ifti'ali, abu babu shi sai kai ka kawo shi. Kenan babu ilimin a gun maza, babu ma kuɗi a gun maza, babu wayewa a gun maza, ba haka kuma babu shi ga mata, babu shi kuma ga kowa da kowa. Shi yasa kowane ne ya tsaya a kan dugadugansa, ya nemi kuɗi, ya nemi ilimi, ya nemi makami, to dama zai samu. Amma a yin haka sai a nemi fadala a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan makaranta, wani madrasat Abi Bakr, kulliyat Abi Bakr an-Nisa'i ko an-Nisa'iyya ne, makaranta ne na neman ilimi. Kenan kowace ce ta je neman ilimin za ta samu, daidai da wanda shi ma ya je wani faculty ne na maza ya je neman ilimin. Babu abin nan ciki, kamar da malam ya yi magana, "Ar-rijalu shaqa'iqu an-nisa." To, Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ilimi da kuka zo nema, Ubangijinmu Allah ya baku. Masu ba da ilimin su ma, Ubangijinmu Allah ya taimaka musu cikin baku. Amma duk yanda suka nace, duk yanda kuma kuka nace, to yana komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ilimi kaya ne na Allah. Bida'atullahi yu'tihi al-qurashi, yu'tihi al-habashi wa yamna'u al-qurashi. Kaya ne na Allah da yake ba ɗan Bahabashe ya kuma hana ma ɗan Kuraishi. Shi yasa in ka tashi neman ilimin, wurin mai ilimin ne ake nema. Inna ma sai a bi taku wanda zai taimaka ma mai neman ilimin samun ilimin. Saboda ilimin nan fa ba tamanni ba ne, ba bege ba ne a cikin zuciya. Inna ma bitahalli ne, ana ƙawata kai ne da ilimin. Saboda ilimi kawace ne, zina ne ga mata, zina ne kuma ga maza. Babu abin da mutum zai zayyana kanshi a gidan duniya sai kan wannan ilimi da Allah yake da shi kuma yake ba wanda yake da shi. Don haka sai Allah ya ɗaga bani Adama da ilimin. Kamar da malam ya yi magana, in Allah ya ba mutum ilimi, in ma ya bibiyi takun mutanen arziki, shi ma ya yi abin arziki, ko ya bi takun da na shaitani ya yi abin banza. Don haka in Allah ya ba da ilimin, aka samu ilimin, to sai a yi abin arziki da shi. To in ilimi ya samu, muna kyautata zato kan waɗannan fuskoki masu albarka, a yi abin arziki da shi, Allah ya ba da abin samun ilimin. Don haka tambayoyi da ake da shi, ina ji malam ya shirya zai tambayi malumma abin da aka tambaya. In an babu tawali. To, gabalin dai a ba da jawabi kan tambayoyi da aka tambaya, malaminmu, masha Allah, gaskiya mun sai da malami tun lokacin akwai magana da ya ce yana da shi, yana bukatan bayaninsa cikin minti guda 5 haka. Malam, ya tafaddal, sai mu ci gaba da amsa tambayoyi insha Allah. Dama ka riga in an tambaya sai ka ba da jawabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dama kamar yadda suke faɗi, cibi ne ya tada ƙari. Maganar da malam ya ta ƙarshe cewa kowa idan ya nemi ilimi zai samu. Wannan a cikin jinsin maganganun da na so in yi, so amma saboda muna tare da malamanmu na takaita muku magana. Abin da yake faruwa, ya so da yawa idan ana maganar ilimi sai mutane su zaci cewa maza ke tara ilimi. Ba haka ba ne.
Duk wanda ya nemi ilimi yana tara shi. Ko kun san da cewa ɗaya daga cikin manya-manyan faqihan sahabban manzan Allah akwai Abu Musa al-Ash'ari? To shi yake cewa idan mas'ala ta rikice mana mu sahabban manzo sallallahu da mun koma gurin Aisha sai mu samu akwai ansarta. Ga Aisha radiyallahu anha, Aisha al-Kabira, kana da Aisha ‘yar Talha bin Ubaidillah, tana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da aka yi karatu gurinsu, gashi ko mace ce. Kana da Ummu Darda as-Saghira, Abu Darda da kuka sani sahabi, matarsa karamar tabi'a ce, ita bata halarci manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Tana cikin waɗanda manya-manyan malaman hadisi suka ruwaito daga gare ta. Ga Nafisa bintul Hasan, wanda tana daga cikin manya-manyan malaman Alul Bait. Ita waccan Aisha radiyallahu anha matar manzo Allah, wannan ba buƙatar in muku bayani ma kanta, wanda ta kai matsayin da Az-Zahabi yake cewa ni ban san wata mace ba cikin al'ummar manzon Allah, kai cikin duk matan duniya da ta kai Aisha ilimi. To idan ka sauko ƙasa ƙasa za ka samu ga irin su Fatima al-Fihriya, jami'a ta biyu a duk duniya, ba ina nufin a duniyar musulunci ba, a duniya baki ɗaya, jami'a ta biyu da aka asasa mace ce ta asasa. Ita mace ce wacce ta taya ta wannan, ita ma mace ce, babbar Fatima al-Fihriya da yar uwarta Maryam, dukkaninsu mata ne suka asasa wannan. Haka yake a da, haka yake a yanzu. Ba ina muku magana akan karatun jami'a ko karatun mai ba, karatu na littafi, ka sa littafi gaban mutum ka karanta daga farko zuwa ƙarshe, wanda muke ce masa karatun zaure. Har gobe akwai manya-manyan malamai mata da idan kuka ga littattafansu a tafsiri, a ulumul Qur'an, a ulumul hadith, za ku sha mamaki. A yanzu zaman da ake ɗin nan, mun karanta littattafai ba adadi, mun ruwaito littattafai da yawa daga gurin mata. Mace mu zauna mu yi karatu gurinta kuma ta ba mu ijaza. Na haka kuma za ku iya yin haka, za ku iya yin sama da haka. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da a yanzu ake lissafa cikin malaman duniya ya karanta alqira'atu sab' a gurin mahaifiyarsa. Don haka kar ku zaci cewa wai ba zai yiwu ba, a'a, mu za mu zo mu koyi na sallah. Na sallah shine wani alam tara kaifa zuwa nasi da kuka iya tanta. Amma tun da aka wuce nan, yanzu so ake a yi karatu. Don haka ki karatun da za ki amfanar da kanki, ki amfanar da al'umma. Mafi yawan a'imma da kuke jin labarinsu ba fa maza ba suka tsaya musu a hakikanin gaskiya. Al'imamu Shafi'i da kuke jin labarinsa, a Falastin aka haife shi. Uwarsa ta tashi daga Falastin ta dawo da shi Makka, domin nan asalin danginsa suke na uba, kuma ta zauna domin a nan saboda harami da yawan malamai da ke gurin. Ta dakatar da rayuwarta ta can domin ya tashi a nan. Al'imamu Ahmad shi ne ɗaya na farko gurin ubansa kuma gurin mahaifiyarsa ma haka. Amma bayan an haife shi yana ɗan ƙarami mahaifinsa ya rasu, uwarsa bata sake aure ba. Bayan ya girma yake tambayar ta, me yasa baki aure ba baba? Sai take cewa da shi, saboda in yi maka tarbiyya, na tsaye da rayuwata gaba ɗaya domin kula da kai. Za ta tashi cikin dare ta shirya shi, ta ɗauke shi, ta kai shi masallaci ya sallar asuba, tana ƙofar masallaci a jiransa ya yi sallah ta dawo da shi. Al'imamu Malik, mahaifiyarsa kuɗin da aka bar mata ta yi cefane ta kula da gida, shi ta ɗauka ta biya kuɗin karatun al'imamu Malik ya yi karatu. Na haka mafi yawan malamai da kuke jin labarinsu, daga wanda ya karatu gurin uwarsa da farko, sai wanda uwarsa ta karfafe shi ya karatu, sai wanda uwarsa ta dakatar da rayuwarta domin ya yi karatu. Ƙarshe dai sai kun samu akwai wata gudunmuwa da suka bayar matuƙar suna raye. So me zai hana ku ku yi haka? Me zai hana ku ku ji cewa ni cikin 'ya'yana 10 ko 5 ko 3 na ware wannan ɗaya ya zama shine mashru' a gurina, ina so ya zama ya yi wa al'umma aiki? Ina tsammanin an yi haka la'alla zai taimaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya wa zuri'anku albarka, ya wa rayuwarku albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka darajarku. Mai wannan tambaya tana tambaya ta ce, Assalamu alaikum malam. Muna neman ƙarin bayani game da hadisin da malam ya karanta game da ilimi, cewa duk wanda ya yi sammako masallaci domin ya yi karatu ko ya karantar, za a ba shi ladar hajji cikakke.
Shin ya keɓantu sai masallaci ko har da islamiyya? Faddal ya Sheikh.
Ya isa. A game da abin da ya shafi fiqhun wannan hadithi, na yi magana akan ilimi, don haka ban ambaci abubuwan da suke da alaka da hadisan ba da yawa. Wannan hadithi yana ishara zuwa ga wata mas'ala ce da take da alaka da risalatul masjid. Asali lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama ba ana yin masallaci kadai domin a yi sallah ba. Sallah ɗaya ce daga cikin ababen da ake yi a masallaci. Karatu a masallaci ake yin sa, sallah a masallaci ake yi, tarbiyya, shirya yaƙi, tarar baƙi, kula da lafiya, harkar duk waɗannan abubuwa a masallaci ake yin su. So da haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana da mutane da yaren da za su fahimta. Na haka lokacin da ya zama cewa ana yin karatu a masallaci, to masallaci ake nufi. Lokacin da ya zama cewa ana karatu a makaranta, so a makarantar ake nufi. Sannan kuma an ce masallaci ba ana nufin gurin da aka gina da surar da muka sani shi ake kira masallaci ba. Duk gurin da zai yiwu a yi sallah ciki ana kiransa masallaci. Bal manzo sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wannan cikin abubuwan da Allah ta'ala ya keɓance shi da shi, bai ba wa sauran annabawa ba. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Na'am, ina tsoron na asma.
Allah ya saka da alkhairi, doktor. Sai a ƙara himma wajen sammako zuwa makaranta saboda samun wannan babban lada da wannan falala. Wannan tana cewa, assalamu alaikum doktor, bayanin da ka yi game da biznewa da ake yi, yaya da ake yi da lokacin jahiliya, to muna son ƙarin bayani na wannan zamani da muke ciki, yaya ake, muna son ƙarin bayani wai yadda ake bizne mata a wannan zamani.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A tambaya game da wa'dil banat na alhaditha wannan zamani namu, na yi magana na ce yana da girma, ya fi na jiya. Domin jiya Allah ya riga ya doke musu uzuri, ya ce safahan bi ghairi ilm, wawanci ne kurun da rashin ilimi. Mu kuma yau yanayi da muka samu kanmu ciki bai yi a ce mana wawaye. Kaga nan ba mu da uzuri na farko. Na biyu kuma bai yi a ce ba mu da ilimi. Don Allah da kansa ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kuma gaskiya Allah ya nuna mana. Ya kuma ce mana a Qur'ani wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Ai yanzu yaki da ake yakan mata ba ma arnan ba ne, mu musulman ma da kanmu ke yakan kanmu. In ka ga arniya yana da wuya ta ga irin umma ta yi shiri mai kyau mai ban sha'awa haka, ta ani mata wani magana na banza tana tsoro. Amma musulma za ta gane ta ta yi magana na banza. Kaga ashe lalle kan mu ke yakan kanmu da kanmu. Sa'ad Zaglul Misri lokacin da su suka ainihin fada a Garb, ana ga sun samu ilimi, ashe ilimin nasu sun zo ne su halakar da duniya, su halakar da gida. To irin shi ne ke faruwa yau. Mun tura yara da dama a je a yi boko, shi bokon yi bokantar da mu duka. Shi sa da mai shi ya riga yi boko ya kare, bai ya dai ko mai zauna kan tabarma kuma. Yana ga masu zama kan tabarman duka gidadawa ne. To shi sa suwa suka kai su, mu da muka doke su muka kai su. Domin akwai kuwatain ad-dakhila wal kharija, ƙarfi guda biyu wanda ke na ciki da na waje. In na cikin ya samu zama mai kyau, to na wajen bai da ban tsoro. Ma'ana na ciki ya samu zama shine yaron da zaka tura shi ya je bokon, ka tabbatar kamar ko gidan Fir'auna aka sa shi ya fito mumini. Ya farko kenan. Sa'an nan yana da ilimin zai je ne mutamayyiz, ya bambanta da sauran ma masu ilimin da kansu. Domin in ya shiga wurin yana zuku zai zama bara wurin sata ilimi.
Zai zamo bawa bisa kan masu ilimin abin da ya je neman. Wannan bai an hala shi ya zo da wasu ababa da yake akwai sabbin kaya a ciki. To shi sa zuwan shi wurin bai mana amfani ba. Amma in mutum za shi wurin, dama an gina shi daga gida, Kur'aninsa, musuluncinsa ya zaunu, to wannan dole ne ma a bari je nemo ilimin. Sai je nemo shi domin akwai manufa a kansa. To ya dawo muku kan da kuke son shi. Amma in dan ba haka ba, sai aka tashi ba wannan, to zai zo muku bala'i. To shi ko ke faruwa yau. Wa'adin yau, wannan kayan ga da muke riƙe da su na salula, yariya tun bata balaga ba, an saya mata tana riƙe da shi. Kuma kaya da ke ciki shi wani ilimi ne da ba koya, domin bata lokaci ne. Abinda kuma aka jima aka bata lokaci kai ana gane shi. Don farkon rana da aka ba wani dattijo wannan, aka ce an kawo mai telefon, ya ce ana mai dariya ne. Da hushinsa muka ce, "Me ya ka husata ka telefon ne?" Ya ce, "Na namba na 123 kai." Aka ce duka na ciki. Ya ce telefon dai da na doka na san ga 1 2 ga shi nan. Aka ce a wannan sun bambanta har da motoci su na zamani ba 1 2 3 kai. To kaga wannan na nunawa, amma da aka bashi, shi da yake neman 1 2 3, kan ayi sati an iske shi yana zo ne, in ya buga nan shi ya buɗe, shi ya dariya, in ya taba nan shi kuma bai da malami da ya karantar da shi. Kaga abin ya fara jan shi kenan zuwa ga inda shaidanun suke. Da kaya da ke ciki an yi shi ne in ba yaro ya wuce shekara 18 ba, ba zai iya kai wasu wuraren ba. Yanzu ba ma shekara, ko jariri ya mistake ya taba shi, in ya buɗe nan zai fara kai ka. Sai ka gane su, ka chat na mana, ka yi kaza da ni mana, a yi kaza mana. Tun bai shiga yau, gobe jibi gata ya shiga. Sai ya kai diyanka da kake ganinta, Allah ya kare mu duka, kana ganinta kamar ta cika mace, ta yi lullubi, ashe tana cikin dakinka, wani ƙato na waje kurum suna duban juna sirara bisa kan abin da kai ka saya musu. Ga talabishin ka kawo shi kato ka aje, kana duba tana duba, wani makoci makoci wawawa ka yana yi, ana ta dariya. Cikin dariyan she sumbaci macen. Farko sai ka ji kunya don ga ‘yarka mace na zaune, amma yau gobe ana yi she zamo normal. She zo ba wani abu ko. To waɗanga wura da ake tura su, mu ke kashin kanmu yau, ba su da jiya aka kashe su ba. Kaga she mu namu yayi girma ya fi wancan. Idan ka bar nan ka shiga ƙasashen Turai, musulmi ya yadda sabida takarda ya ce shi ba musulmi ba ne. A lokacin da yake wannan magana yana mai kamar wasa ne, ai za mu yi ne mun bari. Da ka riga ka yi haka, mala'iku biyu da ke tare da ka da sun sitamfi, kai ba musulmi ba ne, to shi kenan ka fita cikin lissafi. A ina za ka samu kanka? Kadan kadan ne she ka ga kafi kafiri ma iya kafirci. Shi yasa yanzu yara da dama in ka shiga Turai, iyayensu musulmai ne, amma da yake sun yi aure sabida takarda, she suka haifo kunamai da macizai. Kuma ba wanda za su cize she musulmai, don asalinsa musulmin ne amma ba shi ba Allah. Su kuma nasu yara da aka haifa, in ka haifu ɗaya tak, wai abu uku kai da shi, matan nata ne, kai kuma baba naka ne, kasa kuma nashi ne. Alhalin musulunci ya bar mun fahimci mai da shi ne baba, sauran duka a taimaka ne yayi kyau. In dai an ce an raba ma uku, in kowa zai claiming hakkinsa wurin yaron, kaga la fasadal walad, yaro zai lalace. Domin sama ma inda Allah biyu ne, in ji Allah, la fasadata, da ta lalace. Shi yasa ni kada ne ba na biyu na, in kun gan na biyu irin su Fir'auna dukan su fake ne, kowane irin magana suka yi. To shi yasa wannan ke nuna mana cewa lalle kan mu ne wayanda yau muka halakar da ainihin kanmu da ranmu, muka wa'adar da yaranmu inda ba za su taimaka mana ba, bare ma su karan kansu ya taimaka musu. Ban san ƙasashen ku nan ba, mu wurinmu akwai ababa da ke rataye da mu. Yariya kasa ga shekara 18, in ka aure ta, ka shiga uku. Ban san nan ba. Ya kamata ta ba shekara 18 baya, sa'an nan a aure ta halali. Amma kan haka ta iya ta haifu yara shida ba ta kai wannan shekara ba, ba laifi. Kan haka ta iya ta zo da ciki a sukuru, ana exams ta zana, babu laifi. Amma an auro ta ta yi mayafi, an kore ta. Sai wannan duka muna bin shi, muna nan tare da shi. Mun kasa mu yi namu mai tsada mai kyau. Shi yasa namun nan ba mu damu da shi ba. Kamar da malam ke magana, Za mu iya irin boko nasu domin muna da kudi, muna da kamar wanda yake sai dai masu ainihin nemi kudin a wurinmu, kuma da kudadenmu suke rayuwa. Nijar da nake magana, masu kudade, ina da aboka da dama da nake fira da su, amma ina ba su wasu maganganu da ke nuna cewa ya kamata su sake lissafi, domin ba wayewa ciki, kauyanci ne da ci baya. Mai shi ya tara kudi, ya tara kudi, har yana ce banki kaza ina da kudi kaza, ya kai shekara kaza ko kaza ma ni ban taba shi ba. Kaga wannan ci baya ne, domin ma'anan kana da shi takardu ne. Ai duk wani mota da zaka ga yayi kyau, wani bakin arne ya wuce gabanka duka ya zage ka da shi, da kudinka ne. Don shi ya je ne aka ɗauki kudinka aka saya aka bashi, don an san kudinka sai shekara 30 zaka tambayo. To shi sa waɗanga duka ababa ne da ke nuna cewa muna ci baya a cikin tafiyanmu, wanda yake mu ke halakar da kanmu. Shi karan kanshi maudu'i ne wanda yake yana bukatan zaman kansa. Allah dai ya sa mu dace, wallahu ta'ala alam.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuke gani, mun kawo dab da ƙarshe da wannan program da aka gabatar. Sheikh da kuka ga ya gabatar muku da program, ƙila a can zamani wajen shekara 7 ko 10 da suka wuce, lokacin da aka yi conference a Lagos, wani babban wa'azi da aka yi, idan wasunku sun kalle shi, Malam Sheikh Kabir Haruna Gombe ya hau mumbari ya gabatar da Sheikh, ya ce ga wani babban bijinin alaramma ya zo daga ƙasar Texas, America kenan. Don haka malam can ya gabatar da da'awa, yana da markazi babba a can. Daga ƙarshe kuma ya ga ya kamata ya dawo gida, ya dawo gida kuma a ƙasar Ghana, a cikin garin Accra, ya buɗe kuma nan babban markazi wanda yake da suna Markazin Ruhul Amin, wanda yake a cikin garin Ghana, yana karantar da mutane ilimin addini da na boko. Don haka babban mashahurin malami ne sananne a duniya. Kuma ku gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda makarantar ku duk lokacin da aka yi manya-manyan malamai a Argungu, makarantar ku na daga cikin ɗaya daga cikin wajajen da ake kawo malami ya zo ya kawo muku ziyara. Don haka ya kamata ku ƙara gode ma Allah, kuma ku ƙara jinjina ma malamanku ga wannan ƙoƙari da suke yi. Yanzun nan program ɗin nan da ake yi, fiye da mutum 50,000 suna kallon ku a cikin wannan gidan, a wannan makaranta. Yanzu haka ƙila wani daga America yana nan yana kallon wannan makaranta wadda kuke karatu a cikinta, ya san da ita. Don haka sai ku ƙara gode ma Allah. Allah ya sa ma ilimin mu albarka, Allah ya ƙara wa zuriya albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ka haɗa mu a gidan Jannatul Firdausil A'la ga baki ɗayan mu. Insha Allahu, kafin a rufe, akwai ɗaya daga cikin ɗalibai da za mu ba dama a madadin ɗalibai ce wani abu, in ma Ƙur'ani, ta karanta Alƙur'ani, huwa ahsan, sai ta ɗan karanta muna Alƙur'ani. Malama Zainab Umar, za mu ba ta dama insha Allahu sai ta karanta Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Malama Zainab, Allah ya saka da alkhairi. To malam ya ce, dokta ya ce ba sai ya ce wani abu ba, shi zai yi jawabin rufewa in Allah yadda, sannan sai ya muna kafaratul majlis. Akwai sanarwa, dokta, kada a manta da ita in Allah yadda. To dokta ya ce a gaya muku in Allah ya yadda ranar Asabar kamar irin wannan lokaci insha Allah za a gabatar da karatu a babban masallacinmu, masallacin babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. In Allah ya yarda ranar Asabar ana gayyata kowa da kowa, kuma a faɗa mu waɗanda ba su samu zuwa ba saboda ruwa da kuma waɗanda suke gida zaune, sai mu haɗu da ku in Allah ya yarda ranar Asabar ƙarfe 11 na safe. Dukkan wata mace da take garin Argungu da wajen Argungu a gaya mata, kowace islamiyya, kowane gida a gaya musu in Allah ya yarda, kamar yadda aka saba insha Allah a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi su Sheikh za su gabatar da karatu. Kamar yadda kuka sani, dalilin zuwan su dokta sun zo ne ba don komi ba saboda gabatar da daura wadda na san malam ya yi muku bayani, Sheikh Imam dan masanin Mera. Sheikh wata sarauta ce babba wadda yake malam yake da ita, dan masanin Mera. Wato sunan sarkinmu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. To shi kuma malam shine dan masanin garin Mera din. Ka san ko abu ya girma. Don haka na san malam ya riga ya muku bayani. Wayannan doktocin sun zo daga ƙasar Ghana, kwanansu 3 akan hanya, ba don komi ba saboda kawai su zo saboda ɗiyan da kuke da su waɗanda Allah zai ba su dama su je saboda karatu. Wayannan dakatira da kuke gani jagorori ne na Jami'atu Wifaq wadda take Ghana kuma tana da branch a Yamai. Sun zo ne ba don komi ba saboda Allah. Don haka ku roƙan musu Allah, Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya wa zuri'a su albarka, Allah ya biya su da gidan Jannatul Firdausil A'la. Abinda za su karantar da mu Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wallahi wa'annan bayan Allah mutane ne na alkhairi. Lokacin da na je Ghana daga ƙasar Togo, da na shiga Ghana, Sheikh Muhammad Awal ban taɓa sanin shi ba sai a bidiyo. Ina kallon shi a bidiyo, amma ido da ido ba mu taɓa ganin juna ba. Amma shi ne wanda ya bani masauki a gidan shi, na yi kwanaki a ciki tare da waɗanda muka je tare da su, kuma ya zamanto duk inda za a yi program shi ne ke kai ni, tun daga Akara muka je Ijora, muka je Kumasi, wanda in Allah ya yarda suka zo, mu ma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu shirya mu ma mu je Ghana tare da in Allah ya yarda. Sai ku ban mu Allah, mu ma wata ran ku ba mu malam mu je da shi ƙasar Ghana. Ba kullum ku riƙe shi makaranta ba, mu ma ku ba mu dama ya je can Ghana. Kar ku ce kullum malam ku dai yana nan tare da ku, mu ma ku ban mu Allah wata ran ku ba mu da shi. Don haka Allah ya saka da alkhairi. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'anil Karim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka khayra al-mas'ala wa khayra ad-du'a wa khayra an-najah wa khayra al-ilm wa khayra al-amal wa khayra al-thawab wa khayra al-hayat wa khayra al-mamat, wa thabbit wa thaqqil mawazinana wa haqqiq imanana warfa darajatina wa taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana واغفر خطيئتنا ونسألك الأولى من الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات.
ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.